Abinda mata da yawa suke kuka a ɓoye wanda ba kowa ne ya sani ba. A gaskiyan magana ita ce, a zahiri mutane da yawa suna ganin mace tana murmushi, tana dariya, tana tafiya da kamar suna ganin kamar tana tafiyar da rayuwarta ne kamar yadda komai yana tafiya mata daidai, amma a ɓoye tana ɗauke da nauyi, damuwa cikin zuciyarta mai raɗaɗi wanda ba kowa ne take iya bayyana masa abin da yake damunta ba. Ɗaya daga cikin manyan dalilai shine rashin samun wanda zai fahimce ta. Wani lokacin mace tana da cikin mutane amma kuma tana jin kaɗaici saboda ba a fahimtar ta, ba a gane me yake damunta, saboda babu wanda yake sauraron ta da gaske ya damu da halin da take ciki. Wannan yana sa ta riƙa ɓoye wasu abubuwa, damuwarta, wani sirrinta, domin kawai kar a raina ta ko kuma a ɗauke ta irin a matsayin mai rauni. Wato haka kuma akwai matsin rayuwa, nauyi, alhaki da yawa da ke kanta mace. Misali ma idan aka yi la'akari da macen irin wacce take da nauyi a kanta na iyayenta, na 'ya'yanta da dai sauransu. Tana buƙatar ta dinga samun kulawa daga gida, kulawa daga yara, zuwa ƙoƙarin faranta wa ran mutane a kusa da ita. Duk wannan yana taruwa ne yana zama abu mai nauyi a cikin zuciyarta. Amma duk da haka ana sa ran ta kasance mai ƙarfi, mai haƙuri, ba tare da ta kasance mai gajiya ba da kuma yawan ɗaukan damuwa ta sa a cikin zuciyarta. Wani dalili kuma shine ciwon zuciya daga soyayya ko aure. Idan mace ta saka zuciyarta gabaki ɗaya akan abu, aka zo aka yaudare ta ko kuma aka samu akasin haka, to wani abin gaskiya yana damunta. Sannan ta gamu da rashin ko kuma ta gamu da rashin lafiya, cin amana ko kuma rashin fahimtar hakan yana barin babban rauni a cikin zuciyar mace. Amma saboda kunya ko kuma tsoron magana sai ta zaɓi ta yin shiru, tana fama da ciwon zuciya ita kaɗai. Haka zalika tsoron hukuncin mutane yana iya sa mace ta jefa kanta cikin wani hali, ta dinga ɓoye kanta, ta dinga yin abu wanda ba ta son ta gani saboda kan mutane su yi da ita. Wasu suna jin idan suka bayyana damuwarsu za a iya musu hukunci ko kuma a yi musu dariya ko kuma a raina su. Don haka sai su zaɓi yin shiru ko su ringa kuka a ɓoye ba tare da kowa ya san halin da suke ciki ba. Wato mata da yawa suna buƙatar a saurare su, a ji daga bakinsu abubuwan da yake damunsu, a tambaye su me yake damun ku. Duk wayannan abubuwan ba a samu. Da ƙarshe kuma sai zamana aka ga mace sai a dinga jefata da maganganu kala-kala, musamman ma yanzu zamani da idan aka ga mace cikin tsaf-tsaf da ita, tana kama kanta, komai za a gani dai tana da cikin rufin asiri. Ƙarshe abin da za a fara ce mata shine ai iska ce, ai yawo take yi, kula maza take yi. Wanda kuma akasari ba haka ba ne ba. Bai kamata a ce ku dinga yanke hukunci a kan bawa ba. Ku dinga tsayawa ku saurara, ku gani tukunna, sai in kuna da hujja sannan ku faɗa. Amma wani lokacin mutane kuna yi wa kowa kuɗin goro, ku ce ai gashi kaza da kaza, wanda kuma bai dace ba. So mace tana buƙatar kulawa, fahimta da kuma soyayya da gaskiya kamar kowa. Idan aka bata wannan, za ta buɗe zuciyarta kuma za ta samu kwanciyar hankali. Amma idan babu haka, za ta ci gaba da ɓoyewa damuwarta ne a cikin zuciyarta, kuma yana haifar mata da matsaloli da yawa a rayuwarta. Tana kuka ne a sirrance duk da cewa a waje tana nuna cewa komai yana tafiya daidai, wanda kuma ba hakan ba ne ba. To ya kamata a ce a gane wannan abubuwan. Ya kamata a ce mutane ku dinga wa mutane uzuri a rayuwa. Sannan kuma duk lokacin da za ku furta wata magana, ya kasance magana da za ku furta ya zama alkhairi ne. Idan ba alkhairi ba ne ba, ku ja bakin ku ku yi shiru. Amma akwai mutane da suna da wuyan sha'ani a rayuwa, wanda abu kaɗan ba su ma san kan yadda abu yake ba, amma in suka tashi sun fi kowa zaƙalƙalewa. Abin da zai fita daga bakinsu ba abu ne mai alkhairi ba. Ni dai shawarar da zan bayar shine kowa ya ji da kansa. Kai ka ji da kai ma taka abubuwan da kake yi, sannan kuma ka zo ka dinga judging ɗin rayuwar wani, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce mu gyara, 'yan uwana, mu gyara irin wannan halaye da muke yi. Da haka duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo ɗin da ya sharing, sannan kuma ya liking. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha.